Da kuma mutanen Annabi Ibrahima su ma sun sarrafantar da shi da ya zo musu da tauhidi. Hakanan mutanen Annabi Ludu su ma sun sarrafantar da shi.
وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير.
Hakanan kuma mutanen wato ainihin Madayana su ne mutanen Annabi Shu'aibu, su ma sun sarrafantar da shi, sun ƙaryata shi. Hakanan kuma aka ƙaryata Musa ma, su ne wato ainihin ƙibɗawa, su ne suka sarrafanta, ba Banu Isra'ila ba, su sun imani da shi. Waɗanda suka ƙaryata shi ne su ne ƙibɗu Misra suka sarrafantar da shi. Fa amlaitu lil kafirin, Allah ya ce na yi jinkirtawa ga kafirai ne, wato ban musu garaje ba, kowa ya aikata abin da ya ga dama daga masu ƙaryatar da manzannin nan. Sun ma'ahastuhum, sannan sai na damƙe su da azaba ta halakarwa. Fa kaifa kana nakiri, ta yaya ne kaga wato yaya kasance wannan na inkarin da suka yi gare mu ya kasance da ƙaryatar wasu da suka yi ga manzanninmu ya kasance gare su? A yadda ya kasance gare su a ƙarshe shine ya kasance da halakarwa.
وكأين من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد.
Yace da yawa faka ayyin aikan ne na iksiri da yawa, kuma ka iya cewa ka ayyin mubtada ne shi a halakana habari kenan, amma min ƙaryatin nan tamizi ne. In ka ce faka ayyin mubtada a halakana habari, min ƙaryatin da yake tsakanin mubtada da labari shi kuma tamizi ne. Da yawa wanda Ubangiji Allah ya ce muka halakar daga alƙaryatu da suka sarrafantar da manzanni suka ƙi karɓa abin da muka aiko su da shi, muka halakar da wayannan alƙaryar wahiya zalimatun, alhalin kasancewar wannan alƙarya azzalima, ma'ana su ma'abota alƙarya aka halakar da suka kasance sun yi zalunci wato da kafirci. Allah ya ce muka halakar da ita, kuma rahiya hawiyatu, ita kuma alƙarya ta zama tana kayayya rugurguzajjiya, aka kayar da ita ala urushiha, a bisa wato ainihin wato murfanta, kamar kowace alƙarya aka wargaje ta aka kayar, sai ga gine-ginenta sun ɗan tsaitsaya sun faffaɗa akan wato ginshiƙan wato rufin rufi, abubuwan da suka ɗaɗɗauki abin da an wargaje ginin duk sun zube ƙasa, wasu abubuwan kuma suna kan fuloli ga sana, shine urushi kenan akan wato rufanta. Allah ya ce muka wargaje ta muka kuma halakar da ita. Wa ainihin bi'irin mu'addalatin, da yawa kuma za ka ga a gurare da garuruwa alƙaryatun da muka halakar, za ka samu rijiya wacce take a babbari ba kowa, domin ga rijiya da ruwa da komai amma ba kowa, ba mai shan ruwan, da Allah ya ce mun halakar da masu wajen. Ko kuma ka ga rijiyar nan wato ainihin ma'abotanta babu su, ita kanta rijiyar ma ka ganta mu'addala, ita ma ta zamanto an barta har ba ta kafe ta bushe tunda an halakar da ma'abotanta. Wa ƙasarin, da yawa kuma gini da gida mushayyidin wanda yake abun ginawa da ɗaukakawa ginin nasa, shi ma za ka gan shi ba kowa, duk ma'abotan gidan sun mutu, an halakar da su da sababin abin da suka aikata na saba wa Allah da ƙaryata manzanni. Allah ce afalam yasiru.
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Fi sudur. Allah ya ce to shin afalam yasiru, yanzu su kafiran Maka Da kuma kafirai ma na ko'ina ba sa yawo ne su yi tafiya fil ardi cikin ƙasa, fatakuna lahum qulubun, sannan zukata ba ta kasancewa gare su ne ita zuciyar wacce za ta zamanto ya na biha suna hankaltuwa da ita. Wannan gari kuje ba kowa, an rusa garin sai kango, rijiyoyi ko da ruwa ko ba ruwa, ba kowa gindin rijiya, ba mai buƙata, domin duk ma'abota rijiyar an kakkashe su sun tafi. Wannan bai ishe ku lissafi ba? Yau ba suwa ne, ba suwa ne, duk wani mai lalata ya yi ya shuɗe, kowa ya yi an gama da su. To ku gewaya ku yi ku duba ƙasan ma, in ma kun gewaya, shin yanzu ba ku da zukata wacce za ta dinga fahimtar abubuwa ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi na saukar da waɗannan azaba akan masu ƙaryatawa da kuma wannan halakarwar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu? Au azanu, ko kuwa babu kunnuwa a gare ku ne, yasma'una, su mutanen Makan nan babu kunnuwa, yasma'una biha, da za su zama suna masu jin labaran da abin da ya gabata da kunnuwan nan, su ji labarin an halakar da Adawa, an halakar da Samudawa, su wane ma an yi kaza, gidajensu ga su nan sun zama kangwaye. Ku dinga ba kwa ji ne da kunnuwanku domin ku izina? Fa innaha, haƙiƙa ita wannan ƙissoshin labaran da halakarwar da Allah yi, wato la ta'ma, babu tana makantuwa ga mai gani, la ta'mal absaru, maganai ba ta makantuwa daga barin ganinta. Duk wanda suka je suka gewaya sun gani, kuma an karanta an ji labarin wannan abubuwan da Allah ya afkar da shi da ƙissoshi da labaran halakar da maƙaryatan nan masu ƙin kaɗaita Allah, wannan ba ta makantuwa, ma'ana idanuwa ba ta makantuwa daga barin ganin wannan, kunnuwa ko ba ta kurmantuwa daga barin ji. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, walakin ta'mal qulub allati fi sudur, zukata da take cikin wato ainihin kirazan bayi, su kufaru Makkata da kuma masu ƙin lamarin Allah, waɗannan zukatan da take cikin zuci wato ƙirajensu ita ce kawai take makancewa.
ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Suna neman gaggautar da azaba wato daga gare ka ya Rasulullahi. Su ajilunaka bil azabi, kana cewa za a yi azaba ya Muhammad, wai yaushe ne ne, yaushe ne ne azabar, har yau shiru muke ji. Kaji gaggawa kenan suke, yastajilunaka bil azabi. Kyale su ya Rasulullahi, ka tabbatar ka kwana da sani, walan yukhlifa Allahu wa'ada, Ubangiji Allah dai ba zai taɓa saba alkawarinsa ba na zai musu azaba, zai saukar da azaba lalle tun a duniya, kuma ya saukar. Don azabar Allah ta dira gare su a Badar, sun ga abin da suka gani, sun kwashi kashinsu. A faɗan Gwalalo ma sun sha ta, a Hunainu haka da Haibara duka sun sha wahala, ba daɗi abin da suka gamu da shi. Allah ya ce wa inna yawman inda rabbika, haƙiƙa yini ɗaya tak gurin Ubangijinka daga irin yinin nan na duniya, ka alfi sanatin mimma ta'udun, ya yi daidai da shekara 1000 irin kwanukan duniya na da daga abin da wato ainihin suke kirgawa.
وكأين من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير.
Masir. Da yawa, in ji Ubangiji Allah ya ce, daga alƙarya na jinkirta gare ta daga barin gaugawar damƙanta da halakar da ita, alhali ko wannan alƙarya da mutanenta ɗin azzalimatun, azzalima ce ita alƙarya, ma'ana Allah yana nufin mutanen alƙaryar. Summa akhadtuha, sannan sai na damƙi wannan alƙaryar, ma'ana ahalin alƙaryar sai na damƙe su. Rannan na kama wannan alƙarya babu garaje, to rannan ko na halakar da su aka yi aka gama kamar ba a taɓa yin su ba. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ilayyal masiru, Zuwa gare ni ne makoma ta kowa da kowa take. Azzaluman da aka kifar aka halakar da su, zuwa gare mu suke komowa. Salihan bayin da annabawan da muka aiko su ma zuwa gare mu suke komowa.
قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين.
Mubin. Faɗi gare su ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, aka ce ya ku mutane mai mutanen Makka da kuma mutanen ko'ina, inna ma ana haƙiƙa ni annabinku Muhammadu nazirun mai gargaɗi ne, mubinun mai bayyanar da gargaɗi kuma lakum gare ku.
فالذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Wallazina amanu.
فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم
Ina
فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم.
Karim. Allah ya ce waɗanda ko suka yi imani, wato suka yi aiki na ƙwarai, suka kaɗaita Allah, lahum magfiratun, gafara daga barin zunubansu ta tabbata gare su, wa a duniya, tun duniya, wa rizqun da kuma arziki karimun babba a lahira, shine shiga aljanna. Allahumma ja'alna minhum.
والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم.
In dama al'ada Allah kaji ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, to zance yake da muminai. Ya ayyuha girmamawa ce. Ya ayyuha, in kuma kaji Allah ya ce ya ayyuhan nasu, to da waɗancanan ka ake, kafirai kenan. Shine muka ce annasu, annasu nan ba ya kaɗan ɗin nan ta cikin Ƙur'ani ba, za ka ga cewa wato duk da su ake. Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya ce wallazina sa'au, amma waɗannan da suka yi aiki, suka yi ƙoƙari fi ayatina, cikin ɓata ayoyinmu Alƙur'ani, suke suka su ce tatsuniya ne, ana yin annabi yana wa'azi yana karantawa, suna ihu, suna tsalle, suna ɓata aya tamu ta Alƙur'ani. Allah ya ce mu'ajizina, suna masu ƙoƙarin gajiyarwa ko suna gajiyar da masu saurare, shine muminai, suna gajiyar da su cewa ku ba ku san komai ba, me kuma kuke sauraron wannan? Sai su dinga gajiyar da zukatan mutane, suna so wai su wargaza musu imani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to waɗannan masu wannan aikin, ula'ika, waɗancananka, ashabul jahim, su ne ma'abota wato shiga wutar jahima, irin sa na Rabu ɗan Harisa, irin su Utubatu, irin su Walidu, irin su Abu Jahal, su ne ba abin da Da yawa mutane na ta miƙa wuya, shi kuma sai ya ce to shi kuma shi ya san yadda zai ko ba shi ne, sai shi kuma ya je can baya ya tara jama'a ba suka cika, ya miƙe ya hau shi ma yana wa'azin. Ga Muhammadu can yana biya musu labarin Adawa da Samudawa, ku zo nan, sai ya ɗauko jaridu na Sham da Busra da jaridun Iraki, ku zo in biya muku ne kuma labaran Busra da Sham, saboda tsananin tsabar wulaƙanci. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya gama da su, ya ce ula'ika wato ashabul jahim, su ne ma'abota shiga wutar jahima.
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم.
Wannan aya sababin saukarta haɗiri ne, ajibi ne.
Wanda ko marubuta tarihi in sun zo magana a kan nan suna makyarkyata saboda baƙin ciki da damuwar da ta faru a cikin wannan aya. Shine ƙissar wato ainihin garani kaɗan nan, abin da ya faru a lokacin da ainihin tilkal garani ƙulƙula ɗin nan, wannan abin da ya faru a shekara ta 5, dalilin sauka aya a shekara ta 5 da aike a Makka, a cikin watan Ramadana ne ma abin ya faru. Shekara ta 5, ran kwana 7 ga watan Ramadana ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana karatu, yana karanta suratul Najmi. Kaga a lokacin ba sallah ba ce, ba aiko da sallah ba ma. To annabi yana cikin sai su kuma mushrikai suna ta saurare, suna ta saurare. Ma'aiki alaihi salatu wassalam yana cikin karatu a suratul Najmi, sai ya zo wajen da Allah Tabaraka wa ta'ala yake amana ta salisatul ukhra, ya am lakumul lata wa lakumul Uzza. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo nan gurin, afara'aytum lata wal Uzza wa manata salisatul ukhra. Annabi yana nan can sai suka ji kuma manzo sallallahu alaihi wasallama a cikin abin da yake faɗa ba ci gaban wannan ba, sai suka ji manzala yana cewa tilkal garani qul'ula wa inna shafa'atuhunna laturtaja. Ta sai ko suka yi ta murna, suka ce ga ma Muhammad ya miƙa wuya ga allolinsu, ga ma Muhammad yana yaban allolinsu, yana karatu. Tunda annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda suratul Najm Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, fara'aytum lata wal Uzza salisatul ukhra, an ambaci kaga gumakan. To kuma can sai aka ji manzo yana cewa waɗannan su ne ainihin algarani ƙulƙula, kama a ce alloli maɗaukaka, kuma cetonsu ake ƙauna. To wannan abu ya baƙanta wa manzon Allah, ya shiga damuwa. Annabi kuma fa baya kuskure, ma'asumi ne. Saboda haka abu bi manzala da suka tare shi, mun ji ai abin da kake faɗa, ga abin da ka faɗa, nan da nan suka yaɗa dugari. Shi sa da yawa wasu masu sira za ka ga suna karanta zance a kan nan, ko kuma a zo a yi kikikaka ka ga an rasa yadda za a yi. Annabi dai ma'asumi ne, kuma wannan abin sun ji. To amma abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a lokacin da suka tare shi, suna murna, suna tsalle, suna kace kaza, kace kaza, mai manzala ya ce ca'i inna zalika mina shaidani. Shi sa wasu suke ganin cewar wannan sautin ba na manzon Allah ba ne, shaiɗan ne ya yi musu tajalli ta cikin lokacin da annabi yake karanta ƙur'ani, sai shigo da sautin wannan ta suka ji shi ta bayan sautin annabi, amma ba bakin annabi ba ne. Wannan shine abin da ake yin ladabi da tunkuɗe wannan maganar. To amma duk abin da za a tunkuɗe da shi shine Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ya saukar da wannan ayar domin tunkuɗe wannan abin da kuma tabbatar da ya abin yake. Sai Allah ya ce, ah, ya Rasulallahi, amma duk annabawan da muka aiko su da abin faɗi, haka shaiɗan yake shiga cikin abin faɗinsu, ya shiga sai a ji faɗinmu cikin faɗin shaiɗan ciki. Haka suke dukkanin annabawa sun samu irin wannan, naka ma ai ba komai ba. Kaga ala ayi halin kilai guda biyun nan, kowanne annabi masumi ne, ya tsaro. Su kuma Allah ya yi haka ne ba don komai ba, don ya daɗa halakar da halakakku, kuma ya daɗa tabbatar da waɗanda suke tabbatattu akan addinin Allah da imani. Shine Allah yake kange annabi da cewa wa ma arsalna min qablika min rasulin, ba mu aiko daga wani manzo ba gabaninka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama don ya isar da saƙo ga mutanensa. Wala shine rasulu kenan, Wala nabiyin, wala kuma annabi da muka bashi manzon aike ba mu umarce shi ya isar ba. Shi akwai annabi shine nasa na kankin kansa, iya kansa ne ya san shi annabi ne, sai waɗanda ko suke tare da shi, amma ba a aiko shi ya ce komai ba. Amma su manzannin nan 313 nan su ne aka aiko su, aka ce su je su isar, su yi kokawa, su yi rigima, su yi komai, su isar da saƙon Allah. Amma waɗancan ko annabawa ana musu wahayi, ana komai, kuma suna kan aiki da umarni da kaɗaita Allah, amma ba a aike su su je su kai komai ba. To shine rasulu, bambancin rasulu da nabiyu kenan. To da rasulu da nabiyu Allah ce ba mu aiko wani ba illa idza tamanna, face sai yayin da ya karatu alƙar shaiɗanu fi umniyatihi, wato shaiɗan ya jefa kalmominsa a cikin karatunsa. Idan ka ce kuma tamanni na buƙata, yayin da ya buri na neman shiryatar da bayi, ya zai yi musu bayani da wa'azi don shirya, sai shaiɗan ya jefa wani sharrinsa da kuma cikin wannan bayanin nasa da zai rikirkitar da bayin. Kaga ashe ba kan annabi aka fara ba, annabawa da manzanni irin wannan ya same su da yawa, kuma Allah shi yake shirya hakan don ya jarraba bayinsa. Yawwa, saboda haka abin da ya faru a nan, ya Rasulullahi, ka kwantar da hankalinka, ka daina damuwa, ba komai. Dan annabi ya yi baƙin ciki, ya damu, ya damu, kuma shi annabi sallallahu alaihi wasallama baya furuci sai na alkhairi, kuma baya furuci sai kan tauhidi da kaɗaita Allah. To kuma sai suka ce gashi daga jin bakinsa sun jiyo, kuma suka yada abin tilkal garani qul'ula wa inna shafa'atuhunna la turtaja. Saboda haka sai suka yi farin ciki, manzo Allah kuma da ba'arin mu'minai da suke tare da annabi aka shiga cikin damuwa. Shine Allah ya ce ai haka shedan yake yi wa annabawa, haka yake yi wa manzanni, amma duk abin da zai kutsa a cikin zancen Allah don ya ɓatanci, Allah ya ce shi Allah shi ne yake gyarawa. Shi ne Allah ya ce fa yansakhullahu, sai Ubangiji Allah ya goge ya ɓata ma yulqi shaytanu, abin da shaytan yake jefawa a cikin zancen Allah a bakin annabawa. Summa yahkumullahu, sannan Ubangiji ya summa wato yahkimullahu ayatihi, sannan Ubangiji Allah ya kyautata ayoyinsa da ya tabbatar da su, ya tabbatar da su. Kaga yanzu afara'aytumul lata wal Uzza wa manata salisata al-ukhra, ba Allah ya kyautata ba, ya wanzar da ita. Amma abin da shedan ya shigo da shi a wannan gurin cewa tilkal garani qul'ula wa inna shafa'atuhun la turtaja, wa ma ya san wannan? Kaga ya goge wancan, Allah ya tabbatar da nasa. To duka haka annabawa da suka gabata da manzanni sun gamu da haka, Allah kuma ya goge na shedan ya tabbatar da nasa. Wallahu, Ubangiji Allah alimu, masani ne da abin da shedan yake jefawa, hakimu kuma mai hikima ne cikin gyara shi da ɓata wancan.
ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق
بعيد. Ubangiji Allah ya ce ya yi haka ne domin wato ainihin ya sanya abin da shaidan yake jefawa a cikin wato zantukan Allah a bakin manzon Allah ya zamanto fitina da tashin hankali, amma lillazina fi qulubihim maradun, ya zama tashin hankali da fitina da musiba ga wannan a cikin zukatansu akwai kokonto, cikin ma masu bin akwai nufaka, munafukai sai suka dinga hira ana ta mitin da su da kafirai, ai ko ai kaji, ai kun ji abin da ai nan haka, ai kaji, ai shi ma ya ai. To Allah dan ya kama masu wannan ya jefa musu yasa aka yi haka. Dan shi Allah ba kawai inna rududu ba ne, sai ya tankaɗe ya rairaye, sai ya zaɓa nasa sannan yake tafiya da su. Allah ka ban mu naka albarkacin manzon Allah. Saboda haka ya ce wal qasiyatu qulubuhum, da wanda kuma zukatansu suke ƙeƙasassu, su ne gundarin ainihin kafiran wanda suka ƙi karɓar tauhidin mutanen Makka. Dan Allah Tabaraka wa ta'ala ya daɗa jefa musu wato shiga cikin garari, shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi haka.
Wa inna zalimina, hakika azzalimai su ne kafirai mushrikai, lafi shiqaqin ba'id, hakika sun tabbata cikin wato rarrabuwa wacce take da saɓani mai nisa a cikin lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, cikin wannan ambaton gumakan da aka ji.
وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم.
Yace kuma domin Ubangiji ya yi sani na ainihin zuhuri ga waɗannan da suka aka ba wa imani, ya sani allazina utul ilma, ya alama allazina utul ilma, domin waɗanda Allah aka ba wa ilimi su zama sun yi sani. Shine ilimi abin da ake nufi tauhidi kaɗai ta Allah, musulmin da suke tare da manzon Allah, kuma da kuma sanin abin da yake cikin Ƙur'ani da Allah ya aiko shi da shi, ayoyin. Yawwa. Allazina utul ilma, domin su waɗannan da aka ba wa ilimin masu imanin su yi sani annahu, cewa alƙur'ani alhaƙu shine gaskiya, min rabbika, daga Ubangijinka Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko ka da shi. Fa yu'minuna bi, sai su imani da shi. Abin da ya faru duka gashi Allah ya ware ya fitar da na shaiɗan, saboda haka su masu imani sai su daɗa imani da shi. Fa tukhbita wato lahu qulubuhum, sai zukatansu ta daɗa nutsuwa da shi alƙur'ani. Wa inna Allah, haƙiƙa Ubangiji Allah, la hadin lazina amanu, shine wallahi mai shiryatar da waɗannan da suka imani ila siraɗin, zuwa tafarki mustaqimin daidaitacce, shine tafarkin addinin musulunci. Allah ka shirye mu.
ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم.
Ce kuma allazina kafaru, waɗannan da suka kafirce ba, wala yazalu, babu suna gushewa, fi miryatin, cikin kokonto, minhu, daga alqur'ani. Su dai kafirai kullum kokonto suke yi cikin alqur'ani, suna cakuɗa abin da ba shi kenan ba. Haka za su kasance, ba za su bari ba, hatta ta ce humus sa'atu bagatatan, har sai sa'a, shine ranar alkiyama, ta zo musu wato fujata, wato babu shiri. Haka suna cikin shiririta da shirme har alkiyama ta zo musu. Aw yatihim azabu yawmin muqim, ko kuma azaba ta ranar zama da haɗuwa da bugawa, ranar da aka yawma aqim, shine ranar Badar da iska ta taso, iska mai ƙarfi. Aqim shine wannan rana, shine ranar da aka buga a Badar. Allah ya ambaci hata iskar da ta taso a rana, shine kuma sai wannan rana ta zo musu, shine ranar Badar. Haka kuwa sai da rana abba ranar Badar da ta zo aka buga, kuma aka wato ainihin kayar da su kafirai, mafi yawansu sadaukansu aka karkashe su.
الملك يومئذ لله يحكم بينهم فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم.
Na'im. Ranar alkiyama kuma almulku a wannan ranar, almulku yawma izin, mulki a wannan rana ta alkiyama, lillahi, ga Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Ya hukumu bainahum, Ubangiji Allah shine yake yin hukunci tsakanin su, wato tsakanin mu'minai da kuma kafirai. Allah shi yake hukunci, ya bayyana ainihin gaskiyar muminai ya kai su ni'ima, ya kuma bayyana ƙaryar kafirai ya tabbatar musu da abin da suka kore, kuma a kai su cikin azabar Allah. Wallazina amanu, amma ga hukuncin nan, waɗannan da suka yi imani da Allah, wa amilu salihati, suka aikata aiki na gargaru, Allah ka sa da mu, a wannan rana fi jannatin na'im, za su kasance cikin aljannatun ni'ima.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين.
Hukunci na biyu kuma su ne waɗanda suka kafurce, suka ƙi imani da Allah, suka ƙaryatar da annabawansa, Da manzanni. Shine Allah ya ce wallazina kafaru, waɗannan ko da suka kafirce, wa kazzabu, suka sarrafantar, bi ayatina, da ayoyin mu, fa ulaika, haƙiƙa waɗancanan ka, lahum azabun muhin, azaba wacce take ta wulaƙanci mai tsanani ta tabbata gare su.
والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين.
Allah ya ce waɗannan kuwa bayin da suka fito suka yi hijira suka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin raunanan talakawa daga Maka, suka dinga bin manzon Allah, aka gane aka dinga bin su hanya, ana karkashe su, ana kokwace abin da suka mallaka. Shine Allah yake cewa waɗannan da suka yi hijira cikin ɗaukaka addinin Allah, suka bi manzon Allah daga Maka suka tafi Madina, sun maƙutilu, sannan kuma aka karkashe su, aw matu, ko wasu su ma ba kashe su aka yi ba, wahalar hanya ce da tafiya da rashin abin sha da rashin abinci suka yi shahada a hanya suka mutu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce tabbas Allah Ubangiji da sannu zai arzuta su arziki kuma kyakkyawa dawwamamme da babu yana kaucewa daga duniyar su har lahira. Wa annallah, to arzikin dawwamammen nan da Allah ya rantsuwa za mu arzuta su arziki kyakkyawa bayan kuma sun mutu, to kaga arzikin shine na aljanna kenan. Allah zai arzuta su su shiga aljanna. Kuma arzikin da Allah ya yi musu ma a duniyar, imanin da suka yi har suka bi manzon Allah ya ishe su arzikin duniya. A ba da tarihi suwa ne da suwa ne duk suna nan a tarihi, asira a rubuce, ana ambatan su kullum, ana yi musu kyakkyawan ambato, ana ce musu radiyallahu anhu. Wayannan bayan Allah sunayensu da aikin da suka yi da halin da suka shiga ba za a mance da shi ba a duniya har abada. To wannan ya ishe su arzikin duniya, na lahira kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa su aljanna. Wa inna Allah, haƙiƙa Ubangiji Allah, lahuwa khairur raziqina, wallahi shine mafi ficin mai arzutawa.
ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم.
Tabbas haƙiƙa Allah ya yi rantsuwa zai shigar da waɗannan bayan Allah madhalan, mashiga wacce take za su zama suna masu yarda da wannan mashigan, mashiga madhalan yardaunahu, mashigar da za su zama suna masu yarda da shi, shine aljanna. Allah ka sa da mu. Wa inna Allah, haƙiƙa tabbas Ubangiji Allah, la alimun, masani ne da dukkanin abin da yake aikatawa ga bayinsa, masani ne kuma da waɗanda zai shigar wannan mashiga, kuma masani ne da wanda zai shigar da wasu ba wannan mashigar ba. Halimu, mai kuma juriya ne daga barin damƙa da yin saurin ukuba har sai ya kama su.
ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور.
Zalik, Ubangiji Allah ya ce wannan kissa da muke kissantawa a gare ka ya Rasulullah, haka lamarin yake. Allah ya ce wa man Aqaba, wanda duk yayi uquba, wato ainihin daga mu'minai, bi misli ma uqiba bihi, da misalin abin da aka yi masa uquba da shi na zaluncin kafirai, wannan to wanda aka kashe suka kashe, ko wanda aka kai wa duka suka kai duka, to wannan babu komai, ba laifi ba ne, sai dai a cikin watannin da aka hana. Amma watannin alfarma aka zo aka samu ko da yaƙi, kakku yaƙi. Amma in ba a wannan ba, duk wannan ya muku kuka masa iya abin da ya muku, to wannan babu komai. Summa bugiya alaihi, sannan aka kuma yi zalunci a gare shi na daga kora da ƙwace dukiyoyi, Wannan an yaƙe shi, an kore shi, an doke shi, ramuwar yaƙi ya yi. Kuma ko da an kori mutum an ƙwace masa abu, ya komo ya yi ƙoƙari ya ƙwace shi ma duka babu komai. Wanda kuma aka yi wa hakan har aka yi masa zalunci a cikin mumini, Allah ya ce to kwantar da hankalinku, ba komai. La yansurannahu Allah, Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala tabbas haƙiƙa zai taimaki duk muminin da aka yi wa haka. Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji Allah la'afuwun, wallahi mai afuwa ne ga mumine, gafurun kuma mai gafara ne wato ainihin gare su.
ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير.
Barun mushrikai ne suka zo suka dinga cin mutunci, suka dinga cutar bayan Allah, tunda an hana su, an akwai ashhurul hurum guda hudun nan, da lokacin ya zo sai suka same su a cikin watan Muharram, ba a yaƙi ciki, abin ya ishe su har suka kai yaƙi, suka kai farmaki, su ma suka ƙwato abin da aka ƙwace musu, suka karkashe wanda suka kashe, suka dawo. To sai kasan sabon annabi da imani, sai suka shiga damuwa, suka shiga damuwa, suka dinga kuka, suka dinga zuwa wajen manzon Allah ga abin da ya faru ga. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya, dalilin saukar ta kenan. Wanda aka kai wa farmaki aka yaƙi, misali idan ya je ya rama, Allah Tabaraka wa ta'ala aka yi maka uquba, mun Aqaba ɗin nan, sai je uquba irin wacce aka yi masa, kuma abin da aka ƙwace masa na sun bugiya ɗin nan alaihi summa bugiya, kuma aka yi masa zalunci, duk ya jure. To ranar da ya kasa jure ya je ya kwato ya rama, sai ta bayyana a cikin watan alfarma ne, sai damuwa ta same su. Allah ya ce musu ba komai, Allah Tabaraka wa ta'ala da sauni dama zai taimake ku, ku mu'minai akan kafirai. Amma abin da ya faru, Ubangiji ya yi afuwa ga mu'minai, kuma ga Allah afuwun mai afuwa ne, kuma kaga ya ce kuma wato gafurun mai gafara ne gare su na cewa sun shiga watan alfarma. Zalik ya ce wancanan ka nasara da taimako da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu'minai kuma ya musu afuwa da yaƙin da suka yi a lokacin da ba a yi, bi annallah, dan cewa ce haƙiƙa Ubangiji Allah shine mai iko mai abin da ya so, shine yulijal laila yake kutsa dare fil nahari cikin rana, wa yulijin nahara ya kutsa rana kuma fil laili cikin dare, ya shigar da su ya haɗar da su, shi kaɗai shine yake iya yin wannan. Wa annallah, haƙiƙa yana Allah Ubangiji sami'un mai ji ne da duk abin da kuke faɗa ya ku mumine, da addu'o'inku, Allah nasara, Allah tsare mu, Allah kange mu, duka Allah yana ji. Sannan kuma basirun, Ubangiji Allah mai gani ne, masani ne da kuma halinku da kuke ciki na imani da yarda da abin da Annabi Muhammadu ya zo da shi. Saboda haka Allah sai ya amsa addu'an muminai ya ba su nasara.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما تدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Kabir ce wannan dai nasara in ji Allah da muka tabbatar muku da ita, ya ku muminai mabiya manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ku sani bi anna Allah, cewa Ubangiji Allah huwal haqq, shine gaskiya, Ubangiji tabbatacce ɗaya taltilo. Wa anna ma yad'una, amma abin da wannan mushrikan Maka suke bautawa suke kirayi na daga gumaka min dunillahi koma bayan Allah, huwal batilu, shine barna, shine kautacce. Wa anna Allah, haƙiƙa Ubangiji Allah huwal Aliyu, shine maɗaukaki akan komai da komai, alkabiru, babba da babu wani abu babba sama da shi.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير.
Kabir ce annallah, haƙiƙa Ubangiji Allah kai sani Anzala shine ainihin ya saukar da ma an ruwa minas sama'i daga sama, ruwa fa wanda yake mai tsarki. Fatusbihu al-ardu, sai ƙasa ta zamanto mukhdaratan mai korra wacce take mai taushi da ni'ima, tana mai fitar da korran abubuwa na daga tsirrai saboda ni'ima da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar. Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji Allah latifun mai luɗufi ne ga bayansa cikin fitar da abin da za su ci da abin da za su sha da abin da za su yi mu'amala da shi, kullum yana nan a haka. Wannan Allah yana faɗin irin aikinsa ne, shi kaɗai yake da wannan damar ya ce ni ne mai kaza, ni ne kaza, ni nake muku kaza. Allah yake cewa kaga shi ne yake yi wa bayi haka, ya saukar da ruwa ta fitar da tsirrai, tsirran su fito su yi daidai su yi daɗi a ci saboda liƙafinsa. Shi ke ba da komai, shi ne ma yake ba da kashi. Allah ka kawo. Ka gani wannan Allah latifu mai luɗufi ne ga bayansa cikin komai da komai, khabirun kuma masani ne da abin da yake tare da bayansa da abin da yake cikin zukatansu.
له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد.
To wannan kuma kaga a halin da muke ciki a wannan aya da muka fassara da Allah ya ce inna Allah latifun khabirun. To so lokacin daɗi ya ishi mutanen Makka da kuma alkhairin Allah, an maka ruwa komai yana ta fitowa, ana ta warkacame, ana jin daɗi, ƙasa ta yi kore. To wannan luɗufin Allah kenan. Sai ba haka ku gode Allah, shi yake yin wannan. Da kuma aka samu rashin ruwa, gari ya motse, aka shiga wai-wai, dabbobi ba ruwa, wahala. Shine Allah ya ce to kuma khabirun masani ne da halin da kuke ciki. Dan shine masanin sanda zai saukar da ruwa a jike a samu ni'imar, kuma shi ya san dalili, shi ya san kuma sababin da zai riƙe. Don haka mu ma a haka harkar kash ɗin kenan, ya sani kuma ya san dalilin haka. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wato ainihin lahu ma fi samawati, abin da yake cikin samai, wa ma fil ardi, da abin da yake cikin wato kasai, ainihin na ɓangaren mallaka da ɓangaren iko, duk na Allah ne. Wa anna Allah, haƙiƙa Ubangiji tabaraka wa ta'ala lahuwal ganiyu, haƙiƙa Ubangiji Allah shine Ubangiji wadatacce daga barin kowa da kowa, alhamidu wanda yake kuma abin yabo da godiya wato ainihin daga bayinsa.
ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرءوف رحيم.
Yace hakika Ubangiji Allah shine wadataccen sarki ko wato ainihin kuma gani mai wadatacce, to alhamidu mai godiya kuma abin godewa, shi ya haɗe biyu, mai godiya a gode masa sai Allah, mai godiya ga bayinsa, waliyansa, masoyansa. Alam tara, shin yanzu baka yi duba ba ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, anna Allah, cewa Ubangiji Allah sakhara lakum ma fil ardi, shine ya hore abin da yake cikin ƙasa gare ku na daga abubuwan amfani duka na ƙasa. Allah ya hore mana duk, Allah ya yi mana haka, kuma kun yi sani da duk wani abin da kake gani, duk wani abin da kake gani horewa ce ta Allah. In dabbobi ne, rago ne, abin nan dabbobi ne, jaki ne ko doki ka kama, to ko yanzu ka duba kana kallo ga babur a ajiye, in ka zo an hore maka sai ka sa makulli ka murza, sai kawai ka tafi inda kake ta so ka je. Ba don horewar Allah ba, ya za ka yi da wannan karfan? In ya kifa fulogi ma nan in ya toshe ya kace, kaga tasirin Allah ne. Wani kuma ya hore masa ma kawai ka shiga wani ɗaki ka buɗe kai ki ka tashi ka tafi.
Ko ma ruwa ake ko rana ake, kai abin da ya hore maka kake cikinsa, ɗaki ne, mota. An hore mana kuma mu hau jirgi ma ya tashi da mu. Duk wannan tasiri ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana, wato ainihin saboda albarkacin annabinmu Muhammadu. Fulka ya hore mana ma ruwa, ma'ana jirgin ruwa ta jarida take gudana filbari a cikin kogi, mu hau da mu da kayan mu duka. Allah shi ya mana wannan bi amrihi, ya yi mana wannan ne fa da umarninsa da izininsa da ƙudurarsa. Wa yumsiku sama, kuma yake kame mana sama, an taɓa alal ardi, ta afko akan ƙasa. Ga sama kana kallon ta, nauyin ta wane duwa wasu da za ta subuto kowa sai ya shiga uku, amma Allah sai ya damƙe mana sama ya riƙe ta, ba ta afkowa, ba za ta faɗo a kanmu ba sam, sai dai ranar faɗowa ta zo za ta sauko. Wannan Allah ya yi bai haka ba illa bi izini, face sai da izinin Allah. Da Allah bai haka ba, duk da ya halakar da kowa da kowa da sama kawai. Inna Allah, hakika Ubangiji Allah, la ra'ufun, wallahi mai jin kai ne, rahimun, mai kuma rahama ne, wato da ba da waɗannan abubuwa bin nasi ga mutane.
وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم.
Na'am.
إن الإنسان لكفور.
Hakika Ubangiji Allah shine wannan da ainihin yake raya ku, wallazi yuhyikum, yake raya ku, sannan kuma shine yake kashe ku idan lokacin mutuwa ya zo muku, ajali in ya zo, ba mai yin wannan sai Allah. Abubuwa wani bawan Allah muna tare da shi a maka yake cewa kai shi dai kullum yana gode wa Allah, abubuwa biyu ba mai yi sai shi. Da Allah ya sa wani a hannun wani ba shi ba, ya ce da an shiga uku. Menene da menene? Ya ce na farko ajali, ba wanda ya isa ya saukan maka da ajalinka sai Allah. Da an ce wani yana iya saukar da ajali ya kashe ka ba Allah ba, da abin ya yi muni. Abu na biyu arziki, ba mai iya yi wa wani sai Allah. Allah ne ke iya yin arziki kawai. Da za a ce yau an ba da dama wani mai hali mai kuɗi zai iya arzuta wani ba Allah ba, to da an shiga uku. To duk inda mai hali ya so ka, da duk inda mai ɗebowa ya baka, in mai arzuta bai arzuta ba, ba a yin arzikin. Kuma inda duk wani mai shi yake ganin ya ƙi ka ya ce ba zai baka nasa ba, an arzuta ka an gama, Allah shi kenan. To shi Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala shine yake da wannan sufofi guda biyu, yake kashewa ya raya. Saboda haka ya ce ainihin haƙiƙa Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala, inna lisana, shi ko ɗan adam mutum shine yana nufin kafiri, wato mai shirka, la kafuru, wallahi mai butulcewa ne ganimar Allah da ƙin yin tauhidi. Duk wanda ya ƙi kaɗaita Allah daga kafiran nan ya zama butulu bayan kafirin, ba da kauni kafiran kuma kafuru saboda butulcewa Allah.
لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم.
Allah ce da kullum ummatin da ana mansukan, kowace jama'u daga cikin jama'u da al'ummatai da suka ma gabaci al'umma ka ya Rasulullahi, mun sanya musu wato mansukan mabauta ibada, ma'ana shari'a, hum nasu kuhu, suna masu yin riko da shi, suna mai aiki da wannan abin ibadar na shari'a. Fala yunazi'annaka, kada su yi jayayya wato ainihin da kai, ka saurare su, kar ka saurare su, amma sun yi musu da kai mutan maka, kada ka yi musu da su fil amr, cikin lamarin addini. Kowa ya sani cikin lamarin da aka yi magana da magana na magana Yanka da kisa da suka yi musu da manzo Allah, to kar ka saurare su. Abin da yasa wannan aya dalilin saukarta magana ce akan yanka. Shari'a ta Allah yanka ake zakka a yanka. Manzo Allah ya zo da maganar a yi yanka, a daina kashe dabbobi, a daina kashe dabba, a ɗauki wuƙa a yanka. Sai su ce in an samu dabbobi sun yi mushe, Allah ya kashe su, sun fi daɗi, sun fi halarci, wanda Allah ya kashe da kansa. Amma yayin da ka kwantar da